To, wannan shine bidiyo na biyu akan Facebook monetization. To, kafin ka fara yin saka bidiyo a shafukan sada zumunta, abin da za ka fara tunani shine ka fara samo niche akan me za ka yi bidiyo. Misali, irin bidiyon mu na tech ko harkar lafiya ko me. Amma idan ka fara yin bidiyon, ka ɗauko bidiyo wanda ba zai yanke ba, ma'ana wanda idan ka fara yin bidiyon ko da yaushe za ka iya samun idea ka saka. Kamar irin bidiyon da muke, in dai zan ɗau waya zan samo me zan saka a cikin shafina. Kar ka ɗauko abin da zai yanke maka. Abu na biyu kuma shine kar ka ɗauko abin da ya danganci da zai ci mutuncin addinin wasu ko kuma al'adar wasu. Ka kawo abin da kowa, da Musulmi da Kirista da kowa, idan ya zo ya kalli shafinka zai kalla, baka ci mutuncin addininsa ba ko kuma baka taɓa al'adar wasu ba. Abu na uku kuma shine kar ka saka bidiyo da ya danganci abubuwan ta'addanci ko irin jini yana fita a cikin mutum ko jini yana fita a cikin dabba ko wani abu, wannan ma yana sawa ba za a yi monetizing ɗinka ba. Abu na huɗu kuma shine dole mu gaya muku gaskiya, sai jikinka ya gaya maka in dai ka fara content creation. Ba wai abu ba ne mai sauƙi, amma idan ka ci gaba kai nisa za ka ga kan cewa abu ne mai sauƙi, amma mai magana ta Allah, dole sai ka sha wahala. Babu wani abu na sauƙi a ciki. In dai ka fara, kawai ka fara, amma ka sa a ranka za ka sha wahala. Wayannan su ne abubuwan da zan faɗa muku. Akwai wasu, amma a bidiyoyi na gaba zan iya sanar da ku wasu, amma wayannan su ne masu muhimmanci. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kuma sharing yanda zai je gurin mutane da yawa.